الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah a ci gaba da karatunmu a wannan littafi na Nurul Yaqin fi Sirat Sayyidil Mursalin, a wanda muke karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shi. Yau Lahadi 27 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan 12, shekara 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna wanda yake kan titin Dallat Road a cikin wannan birni na Sokoto. Allah ya kara mata albarka da sauran garuruwan musulmi. A muna nan, malam ya tsaya kan yaƙin Badar, za mu kama mishi insha Allah saboda wani uzuri yau ban samu zuwa ba. Za mu tashi akan Asra Badr, wato waɗanda aka kama fursunonin yaƙi ko kakamammun yaƙi. Ya yi yaƙi, waɗansu ana kashewa, waɗansu kuma ana kama su. To waɗanda aka kashe ɗin, waɗanda aka kama ɗin, ya aka yi da su? Walamma dakhalul Madina istashara alaihi salatu wassalam ashabahu fi ma yaf'al bil asra. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga Madina tare da waɗannan waɗanda aka kama na yaƙi, ya rarraba su wajen sahabban kowa suka rarrike su. To sai ya shawarci sahabban shi me zai yi da waɗannan waɗanda aka kama. Imam Muslim ya rawaito a cikin littafin Sahihu Muslim, sannan Ibn Jarir at-Tabari shi ma ya kawo shi a cikin tafsirin shi. Malaman hadisi da sun kawo wannan. Faqala Umar bin al-Khattab, sai Umar bin al-Khattab ya ce radiyallahu anhu, ya Rasulullah, qad kazzabu. Ya ce ya manzo Allah, waɗannan sun karyata ka, wa qatalu, kuma sun yaƙe ka, wa akhraju, kuma sun fitar da kai daga Makka. Fa ara an tumakkinani min fulan liqaribin lahu. To ina ganin ka bani dama wane in kashe shi kawai, in sare wuyan shi. Wani dan uwan shi ne, liqaribin lahu, wani dan uwan shi, kar ma wani ya kashe shi, shi zai fara kashe dan uwan shi. Wa tumakkina Hamza min akhihi al-Abbas, sannan sayyidina Hamza ka ba shi dama shi ma ya kashe dan uwan shi Abbas. Wa Aliya min akhihi Aqil, Aliyu kuma radiyallahu anhu shi ma ya kashe dan uwan shi Aqil. Da Abbas da Aqil duk lokacin ba su musulunta ba. Wa hakaza hatta ya'lamu an-nas annahu laysa fi qulubina mawaddatu lil mushrikin. Haka nan za a yi har mutane san cewa babu da wani ƙauna ga mushrikai. A ga in mutum ya kashe dan uwan shi, shi iyakanta kenan. Ma ara an takuna laka asra, ba ni ganin ya kamata ka ya dace ka samu kamammun yaƙi. Fadrib anaqahum, ka sare wuyayensu a kashe su kawai. Haula isnadiduhum, waɗannan su ne manya-manyan su. Wa a'immatun, kuma shugabanninsu, wa qadatun, kuma jagoransu. Wa wafaqahum ala zalika Sa'ad bin Mu'az, shi ma cikin sahabbai Sa'ad bin Mu'az cikin shugabannin al-Ansar yayi ya dace da Sayyidina Umar akan wannan. Wa Abdullahi bin Rawaha, da Abdullahi dan Rawaha. To wannan sai ra'ayin su kenan. Wa kala Abubakar, shi kuma Abubakar radiyallahu anhu ya ce, shi sayyidina Abubakar shi fara magana da farko, ya ce ya Rasulullah, ce ya manzo Allah, haula ahluk wa qaumuk, ya ce waɗannan mutanenka ne. A ruwayan Imam Muslim, banul am, ‘ya'yan amminka ne, wa ashirata, kuma danginka ne, wa qaumu, ko mutanenka ne. Kada ataka Allahu zafra wa nasara, Allah ya baka nasara da cin nasaran yaƙi da samun galaba a kansu. Ara an tastabqihim, ina ganin ka basu kar a kashe su. Wa ta'khudh al-fida'a minhum, ka karɓi fansa daga gare su, su biya wani abu su fanshi kansu. Fa yakuna ma akhadna minhum quwwatan lana 'ala al-kuffar, sai ya kasance abin da muka karɓa daga gare su ƙarfi ne gare mu akan kafirai. Ko da wata za mu samu yaƙi a kansu, mun samu ƙarfi yanzu, ko da wata na yaƙi zai haɗa mu.
Wa sallahu an yahdiyahum bika fa yakunu laka adda. Kuma ana fatan ma Allah ya shirye su ta hanyanka, ta sanadinka, sai su zama masu taimakawa gare ka. Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la yulayyinu quluba aqwamin hatta takuna alyana min laban. Yace lallai Allah yana tausasa zakatan waɗansu mutane har zuciyarsa kasance ta fi taushi daga nono, tana taushi. Wa inna la yushaddidu qulubuka hatta takuna ashadda min al-hijara. Yace sannan Allah kuma yana sa tsauri a cikin zukatan waɗansu mutane har zama sun fi tsauri fiye da duwatsu. Wa inna mislaka ya Ababakar ka misali Ibrahim. Sai misalinka ya kai Abubakar kamar misalin Annabi Ibrahim. Kala ya ce faman tabi'ani fa innahu minni. Cikin surati Ibrahim ko? Yawa. Annabi Ibrahim ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Allah, waɗannan gumaka sun batar da mutane da yawa masu yawa. Faman tabi'ani fa innahu minni. To duk wanda ya bi ni, to wannan yana tare da ni ne. Wa man asani, wanda kuma ya saba fa innaka ghafurur rahim. Kaga bai ce Allah ba, sai ce ya Allah lalle kai mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Kaga ne. Sannan shi sai na Abubakar yana taushi. A wata ruwayar mahar ya ce a kun misalin kama misalin Annabi Isa ne. Annabi Isa ce in tu'azibhum fa innahum ibaduk. Ran tashi alƙiyama ko Allah zai tambaye shi, kai ka gaya mutane an ta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, kai ne ka gaya mutane su ce su riƙe ni da uwana mahaifiyata a matsayin abubuwan bauta bi ba Allah ba. Qala subhanak. Ka gani. To can ƙarshe sai ce in tu'azibhum fa innahum ibaduk, in za ka yi musu azaba ne bayan ka ne. Wa in takfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, in kuma ka yi musu gafara za ka gafarta musu ne, to lalle kai mabuwayi ne, ba abin da ke rinjayanka. Alhakim kuma gwani ne mai hikima, duk abin da ka yi daidai ne. Kaga Annabi Isa yana tausaya ma mutane, duka annabawa suna tausayi, amma shi sai na Umar shi kuma wa inna mislaka ya Umar misla Nuh, misalin ka kuma ya ka Umar kaman misalin Annabi Nuh ne. Qala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ka gani ya ce ya Ubangiji kar ka bar wani kafiri mai zama a gida a bayan ƙasa. To duk ana san irin wannan rayuwa ba za ta tafi ba sai da masu taushi ko sannan da masu tsanani. In an samu shugaba mai taushi to mataimake shi mai tsanani. Haka al'amura suke tafiya. Amma duk in masu tsanani ne ko duk masu taushi ne al'amari ba zai tafi ba. Shi ma ko a rayuwa ne kuma wata rana sai ka tausasa, wata rana kuma kai tsanani. Inda ake buƙatar tsanani to nan tsanani ake buƙata. Inda ake buƙatar taushi, yanzu in ka ga maciji misali tsanani za ka yi mishi ko ba haka ba, kashe shi. In baka abin nan zai ka ga kunama, duk irin wannan. To shi ma a mutane akwai wanda shi kaman kunaman, to shi ma tsanani ake mishi. Wara alayhi salatu wa salam ra'ayi Abi Bakr, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya karkata ga ra'ayin sayyidina Abubakar ba da an madaha kullum min as-sahibain, domin bayan ya yabi dukkan daga cikin sahabban nashi guda biyu. Shi sai na Umar abin da yake gani waɗannan kafiran a karya ƙarfin su tukuna, kashe su kawai. In an kashe su sun rage ƙarfi, ba su iya wadda wata kataɓa su, to lokacin ne za a iya karɓar fansa. Shi kuma sai na Abubakar yana ganin a'a, waɗannan ya yi nan gaba Allah shirye su, ‘yan uwa ne kuma a basu. Ha kowa yana da duk fatan alheri ne. La'anna alwajha wahid, domin duk abin da dai suke fuskanta da abu ɗaya ne. Wa hiya izazuddin, shine ƙarfafa addini, addini ya ƙarfi ya zama shi ke da girma. Wa khizlanil mushrikin, da tabar da mushrikai, a karya kafirci. Sun maƙala Da ashabi antum al-yawma ala, sai ya ce to ku yau, ku yanzu, manzo Allah sai ya ga masaban, yanzu ku talakawa ne, ba ku da abun hannu da yawa. Wala yuflitanna ahadukum min asar yuflitanna ahadun min asrakum illa fida, kar ɗaya daga cikin waɗannan kamammun yaƙi naku, to sai kada ku bari ku saki kowa, sai dai ko ya biya fansa, a wata ruwaya kuma ko an kashe shi, ko a kashe ko a ya biya fansa, amma kar ku bari, kar ku bari su kuce. Kaga wannan وقد بلغ قريشا ما عزم عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم في امر الاسرى. To labari ya isa ma Quraisha abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyya akan a cikin al'amarin waɗannan kamun yaƙin. Fanahat alal qatla shahran, sai suka dinga kuka ga waɗanda aka kashe har wata ɗaya. In ka ga za ka ga musulunci yana da daɗi wala. Na taɓa zuwa wani gari wanda ba na musulmi ba, da aka mutu kusa da gidan nan zauna kuka, wannan ya zo za ka ga ya kama wata mata da zo sai ta yi kuka, wata mata zo a kama kuka ake ta yi. Kaga ɗabi'a ne na kafirci. To musulunci ya hana wannan, a dinga hargowa ana ɗaga murya haka. Summa ushira alaihim min kibarihim Allah ya fa'alu, sai kuma manyan sai suka ba su shawara su daina wannan kuka. Kai la yabluga Muhammadan wa ashabu jaza'uhum, kada rashin haƙurin su ya kai labarin ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabon shi. Fa shi mutu sai su musu dariya, an kashe musu mutane kuma suna ta kuka har wata ɗaya. Fasakatu, sai suka yi shiru. Wa sammamu ala alla yafku katlahum hatta ya'khudhu bi thari, sai kuma suka yanke suka kulle lallai ba su sake kuka ga waɗannan da aka kashe ba har sai sun ɗauko musu fansa. Wa tawasaw fi ma bainahum alla yu'ajjilu fi talabil fida, sai kuma suka yi ba juna shawara, suka yi wasiya umarni mai ƙarfi tsakanin cewa Allah yu'ajjilu fi talabil fida, kada su gaggawa wajen neman fansa din, za su fanshi waɗanda aka kama. Da Allah ya tagalal muslimuna fi, kada musulmai su tsawwala musu, sa musu tsada. Alfida wato fansa ɗin da aka yi. Kaga wannan duka musulmai da duk waɗanda aka kama ba su musu wani azaba ba. Yanzu duk wanda aka kama a yaƙi haka, ko ma waɗanda yanzu waɗanda aka saki a kurkuku na Suriya, wanda waɗansu zindiƙai suka riƙe su, wanda suka shekarar mulkin ƙasan shekara 54, za ga sun gina kurkuku ne a cikin ƙasa, hawa ɗaya, biyu, uku, cikin ƙasa haka. Waɗansu har yanzu ba a gano ƙofar inda ake. Wani ya dawo ya haukace saboda yunwa, saboda azaban da aka yi mishi. Akwai wata wanda shekarar ta 19 aka da ko da ta fito shekarar ta 33, ba ta yi aure ba, amma da ta fito 'ya'yanta uku ne ko biyar, ba ta san iyayensu ba. Haka yadda ake azaba ke. Amma haka musulunci duk wanda aka kama ba a mishi azaba. Haka ne. To duk balle waɗanda suka je Guantanamo ɗin nan, duk irin kurkuku ɗin nan na yaƙi da ake kai mutane, za ka ga azaba ake mutane ba kaɗan ba. Kaga wannan yana daga cikin abin da musulunci ba a musu azaba ba waɗannan. Alfida, to wannan fansa ɗin, falam yaltafi ila zalika al-Muttalib bin Abi Wada as-Sahmi. Wannan an ce kada a je a nemi fansa ɗin, amma akwai wani al-Muttalib bin Abi Wada as-Sahmi, shi bai waiwaya ga wannan ba, bai ji wannan magana nasu ba, saboda an kama baban shi. Wa kana abuhu min al-asra, mahaifin shi daga cikin waɗanda aka kama mun yaƙi. Fa kharaja khufiyatan hatta atal Madina, sai ya zo a ɓoye, ya fita a ɓoye, ya fito daga Maka a ɓoye har ya zo Madina. Wa fada abahu bi 4000 dirham, Ya yi fansan baban shi da dirhami 4,000. Dirhami salalla ne na azurfa ko guda 4,000. Kuɗi ne miliyoyi ko miliyoyi ne yanzu. Wa inda zalika ba'asat quraishin fi fida'i asraha. To yayin da aka yi wannan sai Qurayshawa suka aika wajen fansan kamamun yaƙin su. Waƙa
Misali dirhami 200 yanzu. Su a wajen miliyan 8.
Ko ya sha ɗaya ba su ne na dirhami 200 miliyan 8.
Su wajen miliyan 8 domin su an nisabi.
Yawa.
Dirhami 200 su an nisabi.
Ai sun kai ma miliyan 11 ko?
To na gani kwanakin baya miliyan 8 nisabi shi, to dirhami 200 su an nisabi.
To mallam yana faɗa dirhami 200 shi ne nisabi wajen miliyan 8 ko ya kai 11 ma. To ya kaga 4,000 fa. Kaga miliyoyi ne. To haka ya yi fansan mahaifin shi. To lokacin da ƙuraishawa suka ga an fanso wannan abi wada a sahami din, shi ke da sai ma sai suka aika aka dinga fanso. To kana 4000 dirham. To duk waɗannan da aka fansan shine dirhami 4,000. ومن لم يكن معه فداء وهو يحسن القراءة والكتابة أعطوه 10 من الجرمان المدينة يعلمه. To wanda baya da wannan kuɗin amma ya iya karatu da rubutu, sai a bashi yara 10 na yaran Madina, yan ƙananan yara, sai ya koyar da su karatu da rubutu. Wannan shine fansan shi. Kaga amfanin ilimi kenan. Wanda kuma baya da shi, shikenan sai a ƙyale sake shi. To kaga yadda musulunci ya ba karatu da rubutu muhimmanci kenan. Saboda haka mu dage mu mai da ilimi da sauƙi, mu mai da ilimi, karatun addini yana da sauƙi ƙasan mu yanzu ko yana da sauƙi ƙwarai, amma na boko shine ya zama yayi tsada. In dai kana son mai kyau yayi tsada. To shi ma mu dage mu mai da shi da sauƙi. A masallatan irin wannan darussa na extra lesson ake ce musu ko, wani da muhimmanci. Ga mutane yanzu ana iya haɗuwa, wannan ya iya lissafi, wannan ya iya kaza, kawai awa ɗaya ka ware tare yara ka koyar da su, babban sadaka ne, ko ba haka ba? Yawwa. Kamar yadda ake koyar da karatun addini, mu koyar da na boko ɗin ku. Yanzu in ka ce sai kowa ya biya kuɗin makaranta mai tsada, ba kowa zai iya biya ba, ko ba haka ba? Ko 20,000 20 ne ka da yara biyar, ka biya musu 100,000, an cinye cefananka da yawa, ko ba haka ba? Amma idan aka samu waɗansu kamar yadda ake a masallatai, mutanen masallacin su dan tattara a tara, sai wannan ya zo ya iya lissafi sai ya koyar da yara lissafi, wannan ya iya turanci ya koyar da su, wannan ya iya biology ko ya koyar da su, wannan ya iya physics ya koyar da su, sai a samu ci gaba. Allah ya samu dace.
Wannan ya nuna tsuran karatu ba aƙida ba.
Yawwa.
Ana koyo ne ga kafiri.
Yawwa.
Tsuran karatu.
Kaga kuma wani abu tsuran karatu shi yanzu wannan kawai. Amma yanzu duk inda ka ga makaranta kuma na kafirai, kar kai ɗanka, dan suna tare da aƙidan ne, sai ya koyi ɗabi'unsu, ko ba haka ba? Yanzu yaro ya ga jiran ya tashi kawai za ka ga an sa mishi ɗan guntun wando ko mace an sa mata ɗan guntun siket. In ta je ma ta ga wata mai ƙunannen gashi ta ce a irin wannan irin antinmu ne, ta saba ganin su, ko ba haka ba? Amma in tana abin da musulmi ba ta saba ganin wannan ba.
Na makarantu ma na mission ne yawancin da manufa suke.
Yawwa. Da wannan manufa suke yi. In ma sun ga an ki shiga kuma sai zo su kawo islamiyya da yamma. Akwai wanda suka yi wannan. Saboda kar ka yadda, saboda shi yaro duk abin da ka cusa mishi yana ƙarami zama yake akan shi. Kuma su ba wai suna buƙatar yaro ya zama kafiri ba ne, a'a, abin da suke so su lalata shi. Shi baya da amfani ga musulunci da musulman. Abin da yake kawai rayuwan shi, sha'awan shi, ya samu kuɗi ya kashe, ya ji daɗin duniya, shi kenan, baya da wata manufa a rayuwa. Kuma haka ba? To wannan sai kaga ya zama musiba ga al'umma.
Ko me kawai da shi zai ji daɗi kawai, ba tunanin wani lafiya. Wa min al-asra Amr bin Abi Sufyan, daga cikin kuma waɗanda aka kama akwai Amr dan Abi Sufyan, shi shugaban Makka, shugaban Qurayshawa. Walamma tuliba min abi fida'uhu aba, lokacin da aka nemi baban shi ya fanshe shi sai ya ki. Wa qala wallahi la yajma'u Muhammad baina ibni wa mali da uhu yamsiku fi aidihim ma badalahu. Sai ya ce wallahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai hada dukiya ɗana da dukiya na, saboda akwai wani ɗan shi da aka kashe a lokacin yaƙin Badar, saboda akwai wani Hanzala. To sai sannan kuma akwai, ya ce a'a ba za a kashe mishi Hanzala ba kuma sannan kuma wannan Amur ɗin ya yi fansan shi. Ya ce ku bar shi kawai, yumsikuhu fi aidi, su riƙe shi a hannunsu ma ba da duk yanda ya bayyana gare su, duk yanda suka ga dama su riƙe shi. Wa bainama Abu Sufyan bi Makka idh wajada Sa'ad bin Nu'man al-Ansari mu'tamir. To shi Abu Sufyan yana nan a Makka sai ya ga Sa'ad bin Nu'man al-Ansari radiyallahu anhu cikin sahabbai mutanen Madina ya zo yana umra. Fa'ada alai, sai ya farmake shi. Fa habasahu bi ibnihi Amr, sai ya riƙe shi a madadin ɗan shi Amr. In kun sako wannan mu ma mu sako wannan. Fama da qauma Sa'ad ila Rasulullah fa akhbaru, sai mutanen Sa'ad suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi suka bashi labari. Fa atahum amran, sai ya ba su amr, shi aka sallame shi. Fa fakku bi sa'adan, to sai suka kwance wannan, suka karbo Sa'ad da shi. Wannan yana nuna da yanayin shi mutane iri-iri, akwai mutane masu dabaru haka da yawa yawa. Amma shi Abu Sufyan din duka daga baya Allah ya shirye shi kuma ya musulunta, musulunci shi kuma ya kyau. Wa min al-asra Abu al-As bin Rabi zawji Zainab bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kuma da aka kama, kaga an kama Akil, an kama Abbas, da sun musulunta. To akwai kuma Abu al-As bin Rabi, shi mijin Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ƴaƴan shi mace. Wa kana alaihi salatu wassalam qad athna alaihi khairan fi musaharati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yabo mai kyau gare shi a cikin surukutan da shi suriki ne mai kirki, duk da shi bai musulunta ba a lokacin, amma ya kyautata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu lamma istahkamat al-adawa bayna Quraysh wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, talabu min Abil As an yutallika Zainab kama fa'ala ibna Abi Lahab ibnatay Rasul famtana. To lokacin da gaba ta tsananta tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa a Makka, sai suka zo wajen Abul As din, suka ce to ya saki ita Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan shi mace, kamar yadda ayan Abu Lahab suka yi. Ummu Kulthum da Rukayya su sun auri 'ya'yan Abu Lahab ne. To duk sai suka sarke su. Ka san idan mutum na faɗa da kai, duk yadda zai kuntata maka sai ya bi. Cikin abin da zai bata mutum da ya sako 'ya'yan shi. To amma sai ya zama masa alheri, sai na Usman ya aure ɗaya, bayan ta rasu aka ƙara mashi ɗaya. To su kuma wannan sai suka ce mishi ya sake su, ya sake ta. Famtana sai ya ƙi, wa qala wallahi la ufariqu sahibati, ya ce wallahi ba zan rabu da matana ba, wa ma uhibbu anna li biha imra'atan min Quraysh. Ya ce to ba na son kuma a ce wai madadinta ina da wata mata na Quraysh, ita dai wannan dai yana son ta. Walamma usira arsala Zainab fi fida'ihi qiladatan laha kanat hallatha biha umma Khadija lailata ursiha. Lokacin da aka kama shi a wajen yaƙi, zama cikin fursunan yaƙi, sai ita Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha ta aika wajen fansan shi da wani abun wuya nata wanda Sayyidatuna Khadija mahaifiyanta ta yi mata ado da shi daren aurenta.
Falamma ra'a alayhi salatu wasallam tilkal qilada rakka laha rakkatan shadida. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan abun wuyan nata, sai ya tausaya mata tausaya mai tsanani. Ya tuna
Ya gane. Ya gane kira da.
Yawa, ya gane wannan ilada din, wannan abun wuya, ya san na Khadija ne, ita ta bata. To gashi kuma saboda wannan ta aiko da shi, wani abu ne na tarihi, wannan abu ne na aurenta, kuma mahaifiyarta ta bata, mahaifiyan bata nan yanzu, kuma ga yadda take da matsayi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta aiko da wannan kuma ta fanshi mijin nata. Sai manzo Allah sai ya tausaya mata. Wa qala li ashabi, ya ce masahabban shi, in ra'aytum an tutliqu laha asiraha wa turuddu laha qilata faf'alu. Idan kun ga za ku iya sakin mata wanda aka kama mata mijinta, wa taruddu laha qilata, kuma ku mayar mata da abin nan, abin wuyanta, faf'alu, to ku aikata. Kaga bai ce musu dole ba, amma yana ba su shawara ne, in kun ga ya kamata haka. Kaga saboda kowa ana fansan shi, amma wannan saboda ita ya tausaya mata. Faradiyal ashabi zalika, sai sahabbai suka yarda da wannan. Fa atlaqahu alaihi salatu wassalam bi shatt an yatruka Zainab tahajir ila Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake shi, ƙyale shi ya tafi, da sharadin ya bar Zainab ta hijira zuwa Madina. Falamma wasala ila Makka amaraha bil lihaqi bi abiha. Lokacin da ya zo Makka sai ya umarce ta da ta dawo wajen mahaifinta. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsala laha man ya'ti biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mata wanda zai zo da ita. Fa maluwa, sai suka ɗauko ta suka zo da ita. Kaga shi duk da bai musulunta ba a lokacin ya cika alƙawari, ya cika alƙawari.
Lokacin na kuma aure tsakanin musulmi da kafiri ba haram ba ne.
Yawwa, lokacin kuma abin da tsakanin, amma daga baya da ya dawo,
Ya tun su komi sanin kawafin.
yawwa, da aka saukar da wannan ayan, shikenan, wala tumsiku bi isamil kawafir, sai ba ta halatta gare shi. To shi ya dawo.
Karatu ake ba shi duk saurari karatu. Na gama sai ka nazar da ba. Ka ji ko?
Wala hada ولما أسلم أبو العاص بن الربيع قبيل الفتح رد عليه امرأته بالنكاح الأول. To kaga saboda baya yiwuwa musulma ta zauna a wajen kafiri, saboda ayan da malaika mana cikin suratul mumtahana, wala tumsu lahunna hillu lahum wala hum yahilluna lahum. Su matan ba su halatta gare su, su ko ba su halatta ga mata. To duk mushriki musulma ba ta auren shi. To lokacin da shi Abul As din bin Rabi ya zo ya musulunta gabanin Abu da Makka, kaga musuluncin shi ya yi jinkiri. Radda alaihi imra'atu bin nikahil awwal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar mishi da matan shi da auren da yayi na farko. Waɗansu kuma malaman suka ce a'a, ya sake mata wani ɗaurin auren. An gane ko? Kaga akwai ruwayo ciki Ibn Majah, ya da abin nan ɗin ɗaura auren farko ne aka mayar ta koma kawai, a ko an ƙara ɗaura auren ne. Wasu ba su ce an ƙara ɗaura auren ne, amma dai dalilin da auren na farko an sake wani ɗaura auren saboda iddanta ya ƙare. Wa min al-asra Suhail bin Amr, yardan cikin waɗanda aka kama kuma akwai Suhail bin Amr dan Amr. Wa kana min khutaba'i Quraish wa fusahaiha, yana daga cikin masu huɗuba, irin masu yin jawabi a cikin Qurayshawa ko masu fasaha na sun iya magana. Wa talama adal muslimina bin sa, ya daɗe kuma yana cutar da musulmai da harshen shi. Wa qala Umar bin al-Khattab da'ani ya rasul arzi thinyatay Suhail yadla'u lisanu fala yaqumu alayka khatiban fi mawtinin abada. Sai na Umar ya ce, ya manzo Allah, ka bar ni in cire haƙora biyu na gaba na Sahil ɗin, harshen shi ya dinga daddalowa yana fitowa.
Wani ya ce.
Waɗannan haƙora biyu na gaba.
To ba ya sake wani wuri, ba zai sake zuwa ya tsaya nan huɗu ba a kanka ba, ina wata mugun magana a kanka. Faƙala alaihi salatu wassalam: la umathilu fa yumathilu Allahu bi wa in kunta nabiyyan. Ya ce a ni ba ni yin musula. Musula shine a cire mu mutum, a daddatse shi haka, a canja mishi halitta. A gani musulunci ba irin wannan. In an kashe mutum misali, a datsa wannan gaba, a datsa wannan gaba, ko kama wannan a cire mishi haƙori, a yanke mutum kunni. Don a ce ba ni, kada Allah ya mun haka ne ma. Wa in kuntu nabiyan, duk da ko da kuwa na kasance annabi. Wa asa an ya koma maqaman la tazummahu. Yace kuma ana fatan zai tsaya a wani matsayi wanda ba za ka zarge shi ba. Ana fatan zai musulunta, ya musulunta, ya tsaya kuma ya huɗu ba na taimakon musulunci. Yawa, kuma haka din ya faru. Wa qadima bi fida'ihi Makraz bin Hafs. To Makraz bin Hafs ya zo da abun fansan shi. Walamma tarda ma'ahu ala miqdar habasa nafsahu badalahu hatta ja'a bil fida. Lokacin da suka yadda akan abin da za a biya na fansa din, to sai ya tsaya, shi Makaras ɗin ya tsaya a madadin shi wannan mai kudu ba Suhail, har sai da aka zo ya zo ya kawo fansa. Hadha wa qad haqqaqa Allahu khabar rasul fi Suhail. To kuma wannan Allah ya tabbatar da abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin Suhail. Fa innahu lamma mata alaihi salatu wasallam arada Ahmad Makka al-irtidad kama fa'ala ghayruhu min al-arab. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an san mutane da sun yi ridda. To tunda manzo Allah ya rasu, ai shikenan musulunci ya kare. Waɗanda suka ce su ba su biya zakka ba, ba su ba da zakka ba. To kamar yadda waɗansu larabawan ƙauye suka yi, su ma suka so su yi haka. To shi wannan Suhail din me yayi? Faqama Suhail hadha khatiban. Sai wannan Suhail din ya miƙe yana huɗu ba, dama ya saba ya iya magana. Wa qala ba'da an hamidallah wa asna alaihi. Sai bayan yayi godiya ga Allah, yayi yabo gare shi, wa salla ala rasul, yayi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda yake bauta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda kuma yake bauta ma Allah, to Allah mai rayayye ne, baya mutuwa. Alam ta'lamu anna Allah qala innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ashe ba ku sani ba, ashe ba ku sani ba, lalle Allah madaukakin sarki ya ce lalle kai zaka mutu, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Qala wa ma wa qala, kuma ya ce wa ma Muhammadin illa rasul. Ayana Muhammad ba komai ba ne sai manzo, qad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun wuce kafin shi. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. To idan ya rasu, ya mutu, ya rasu, a kutila ko kuma a kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya akan digadigan ku, sai ku bar musulunci. Sun maƙala, sannan sai ya ce: wallahi inni a'lamu anna hadha ad-din sayamtaddu imtidad ash-shams fi tulu'iha. Ce wallahi ni na san wannan addinin zai watsu, zai yadu yanda rana take yaɗuwa inda ta fito, duk inda ta haska. Haka in ta fito za ta haska har can yamma, ko ta fito daga gabas za ta. To in addini ya fito daga musulunci ya fito daga gabas, to zai haska yanda rana take haskawa. Fala yaghurrannakum hadha yuridu Abu Sufyan min anfusikum. Yace kada wannan ya ruɗe ku akan kawunan ku, yana nufin Abu Sufyan. Fa innahu ya'lam min hadha al-amr ma a'lam, lakinnahu qad khatama ala sadrihi hasad Bani Hashim. Yace shi ya san abin da na sani, sai dai shi hasadan Banu Hashim ya rufu a zuciyar shi. Wa tawakkalu ala rabbikum, kuma ku dogara akan Ubangiji. Fa inna dinallahi qa'im, domin addinin Allah mai Yana nan tsaye. Wa kalimatuhu tamma, kuma kalman shi cikakku ne. Wa inna Allaha nasirun man nasarahu, kuma lalle Allah mai taimakon wanda ya taimake shi ne. Wa mukawwin dinahu, kuma mai ƙarfafa addinin shi ne. Wa qad jama'akum Allahu ala khairikum, yuridu Abubakar, ya ce kuma Allah ya haɗa ku akan kun bi, kun zaɓi shugabanku, kun bi shi shugabanku, yuridu Abubakar. Wa inna zalika lam yazid al-islam illa quwwa. Ce to wannan baya ƙara musulunci komai sai dai ƙarfi. Mamar ra'aynahu irtada darabna uqahu. Sai ce duk wanda maga ya yi ridda ya bar musulunci, za mu sare wuyan shi, za mu kashe shi. Fataraja an-nas amma kanu azamu alai. To sai mutane suka koma abin akan abin da suka kulla za su yi. Wa kana hadha al-khabar min mu'jizati nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi na sallallahu alaihi wasallam. Wannan labarin ya daga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-asr al-Walid bin al-Walid, yana daga cikin kuma waɗanda aka kama ɗin akwai Walid bin al-Walid, iftakkahu akhuhu.
Kana magana sai da manzo Allah ya ce wata rana zai yi abin da za ka yi ba mishi.
Yau.
Shi ne zai yi wa bayan yadda ya hana mutane yadda.
Kaga lokacin sai na Umar shi na ce a tuɓake haurinsa na nan gaba, ya daina da ya zo harshen shi ba ya iya magana. An gane ko? Wannan maganar da ya iya, to kaga in harshen shi na fitowa ba da hauru biyu, ba ya yin magana sosai. To amma shi manzala sai ce a ba. To kaga da aka zo mutane suna so su ridda, shi ya tsaya ya hana su, ya dawo da su.
Ya dawo da su.
To
Sannan kuma Allah ga zamanin san da an ka sulhun Hudaybiyya. Shi ya wakilin Qurayshawa wanda ya magana. Shi wanda an kai ba da Rasulullahi ba. Ba da Rasulullahi ba shi ne ya wannan magana.
Yawwa.
Shi ne kare haushi ne.
To duk yana da waɗannan abubuwa, amma gashi daga baya kuma ya musulunta. Saboda haka ƙarshe ita ne muhimmi. An gane, mutum yana iya zuwa ka gan shi ya zama mutumin banza haka, amma in aka zo daga ƙarshe sai ga ya gyaru. To Allah kaɗai ya san ƙarshe haka. Saboda haka in kuma aka ga mutum ya abin na ya mishi addu'a ya shirya. Wani mutum yana zuwa wajen sai na Umar radiyallahu anhu, sai aka daina zuwa wajen mutanen Iraq. Aka tambaya, aka ce ya kama shan giya mutum. Sai ya ce to ku yi mishi addu'a, ku yi mishi addu'a. Aka mishi addu'a, sai ya rubuta mishi wasiƙa, ya kawo mishi wannan, ya ce fa inni ahmadullah ilaik ghafiriz dhanbi wa qabil taw shadidil iqab dhit tawl. Sai tunatar da shi wannan ayan, Allah mai karɓan tuba ne, yawan gafara da zunubai, kuma mai karɓan tuba ne, mai tsananin kuma azaba ne. To da ya ga wannan yasa ya tuna, ya tuna, ya tuna, gashi Allah mai karɓan tuba ne, mai gafarta zunubai ne, ko mai tsananin azaba ne, sai tuba ya dawo. Za ka an ga mutum kafan shi ta zame, addu'a za a mishi, kar a taimaki shaidan akan shi. To wannan kuma ko kafiri ne a gan shi yana iya musulunta haka. Kaga wannan abin da yake da shi kuma da yake a musulunci, sai dawo kuma yana musulunci aiki. Wa min al-asra al-Walid bin al-Walid, daga cikin waɗanda aka kama mun yaƙi kuma akwai Walid dan Walid. Iftakahu akhwa, wato shi dan Walid bin al-Mughira ne. Yan uwan shi Khalid bin al-Walid da Hisham bin al-Walid su suka fanshe shi. Falamma ftudiya wa raja ila Makka aslam, lokacin da aka fanshe shi ya dawo Makka sai ya musulunta. Shi bai musulunta ba kafin a fanshe shi. Fakila law halla aslamta qabla al-fida, sai mutane suka ce mishi me yasa baka musulunta ba kafin a fanshe ka? Faqala khiftu an yu'addu islami khawfa, ya ce na ji tsoron su ƙirga su ɗauki wannan musuluncin da yayi a matsayin tsoro ne. Wato shi Balarabe ba ya son a A ɗauke shi ƙasƙantacce haka ko matsoraci, yana kare mutuncin kanshi. Ko a jahiliya haka suna da wannan. Ko ya faɗa shi ne ya sata, dan kar wani ma ya sai ya gudu kuma, dan kar a tuhumi wani. A gani, to yana daga cikin ɗabi'unsu masu kyau haka. Walamma arada al-hijra mana'ahu akhawahu, lokacin da ya nufin ya hijira sai yan uwan shi biyu suka hana shi. Fa farra ila nabi sallallahu alaihi wasallam fi umratil qada, to sai ya gudu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a umra da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umratul qada. Wato bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya umra aka hana, shekara mai zuwa ya dawo, to lokacin ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-asra as-sa'ib bin Yazid, wa kana sahibu ra'i fi tilka harb fada nafsahu, wa huwa jadd al-khamis al-imam Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Akwai Sa'ib bin Yazid, shi ma an kama shi a wannan yaƙin, shine ya riƙe matutan mushrikan Makka, shi da kanshi ya fanshi kanshi. To shine kuma kaka na biyar na Imam Shafi'i. Ka gani? To kaga duk waɗannan Allah ya yi alheri zai fito daga cikin zuri'ansu. Imam Shafi'i kaga aikin da ya musulunci, to cikin zuri'an wannan Sa'ib bin Yazid ɗin. Za mu tsaya insha Allah. Wannan da duk yana nuna mana yadda musulunci ya abin nan, amma Allah ya saukar da aya akan wannan cewa wannan ra'ayin sai na Umar din shine daidai. An gane ko? Idan musulunci lokacin kafin ya ƙarfi ba a da ƙarfi, to abin da ake so ma kan nabi an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Wace ba ya dace ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani annabi ma ya zama yana da kamammun yaƙi har sai an yawaita kisa da koran kafirai a cikin ƙasa, cikin ƙasarsu, sai an kakkashe su, an fatattake su, an karya ƙarfinsu. To shi kenan, lokacin da musulunci ya yi ƙarfi kuma sai Allah ya ce fa imma mannan ba'd wa imma fida, ko dai a sake su ma haka nan kawai kyauta a ce su tafi, an kashe su ɗin, sannan ko kuma a karɓi fansa ɗin daga wurinsu. To wannan fahimtar na sai na Umar, ra'ayin nashi ya fi zama daidai. A gani, Allah ya samu dace. A wannan kuma yana nuna da tausayin musulunci da yadda yake mu'amalantar mutane mai kyau, ko da mutum ya saba mashi. Dama shi hikiman jihadi, waɗanda suke hana musulunci ya isa ga mutane. Za a waɗansu mutane da sun musulunta mutane za su musulunta, amma sun kare. To in suka hana sai a kau da su, su zama kaya da suke hana mutane. Da an karo za ga mutane suna shiga addini. A gani, akwai wani kuskure da mutane ke ta cewa shi jihadi a musulunci don kare kai ne, ba ku haka ba ne. Jihadi a musulunci ana yin shi don kare kai, ana yi kuma don yada addini. Ƙasan kafirai na an je an musu ku shiga musulunci, ce a'a, to mu zauna lafiya da ku mai alkawari za ku zauna ƙarƙashin mu, ce a'a, babu zaman lafiya da ku, babu za shiga musulunci. To waɗannan faɗa suke so ka. To waɗannan da suke hana mutane musulunci sai a yaƙe su, a karya ƙarfinsu. Mutane kuma ba wanda ake matsa mashi ya shiga musulunci. Sai ga duk ƙasashen musulmi, ka je irin Masar, irin Sham nan, da akwai waɗanda ba musulmi ba a ƙasa, ko ba haka ba? Tun shekaru kuma ba wanda aka matsa mishi zama musulmi. Amma ka je Spain, wannan Spain musulunci ya zauna shekara 800 a ƙasar, ƙarni 8, amma da missionaries kiristoci Catholic sai ƙwace ƙasar, duk wanda yake musulmi ko dole ya zama kafiri, dole ko a kashe shi. An ta musu azaba ko iri-iri. Shekara 300 bayan da aka kori musulmai. Yanzu wannan February ta shigo, a 1492 aka kori musulmai daga ƙarshe gari na ƙarshe. Za ga azaban da mutane suka sha. To wannan kaga duk yana nuna babu inda mutane suke samun yanci da zaman lafiya sai a ƙarƙashin hukuncin musulunci. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.